كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kamar yadda Ubangijinka ya fito da kai daga gidanka. Allah na magana da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa kamar yadda Allah ya fito da kai daga gidanka bil haqqi, da gaskiya, to kamar haka ne kuma rabon da yayi na ganima shi ma yayi shi ne da gaskiya. Kamar yadda rabon da yayi na ganima zukatan waɗansu daga cikin sahabbai ba haka suka so ba, to kamar haka ne kuma da aka fito da kai ɗin daga gidanka dan aje a yaƙi, zukatan waɗansu su ba sa so. Kafin tashbihi ɗin abin da take kamantawa kenan, kamanta fitar shi daga gida, wato zukatan su ba sa so in dai yaƙi za a. To haka kuma lokacin da aka raba ganima a tsarin da aka raba, haka zukatan su ba sa so a karan fari. Ina fata an fahimta, shine ma'anar kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Lalle wani kaso daga cikin mummunai lakarihuna ba sa son fita yaƙi din. Yujadilunaka fil haqqi, suna jayayya da kai cikin lamarin gaskiya. Abinda ake nufi da gaskiya a nan yaƙi. Ba da ma ta bayyana, bayan ya riga ya bayyana a sarari, Allah ya sanar da kai take yanke, yanzu fa za ku gamu da Abu Jahal ne da rundunar yaƙin da ta fito daga Makka, ba Abu Sufyan da kayan kasuwanci da suka taho daga ƙasar Sham ba. Dan Abu Sufyan ya riga ya canza hanya, yana da map a hannunsa, ya ga cewa in ya bi ta nan za a datse su, ya bi ta wata hanyar ya yi kurɗa kurɗa ya wuce. Saboda haka babu ruwansa, shi ya riga ya sanar ne. Amma yanzu ga sahabbai suna jayayya da kai ba da mata bayyana, bayan ya riga ya bayyana a fili cewa yaƙin za a yi. Ka annama yusaquna ila al-mauti, kai ka ce an zarga musu igiya ne ana jan su zuwa ga mutuwa, wa hum yanzuruna, suna ganin mutuwa da idan su. Wa iz ya'idukum Allah, tuna lokacin da Allah ke muku alƙawalin ihda ta'ifataini, ɗaya daga cikin jama'u guda biyu, annaha lakum, cewa ita ce za ta tabbata gare ku, ko dai ku gamu da Abu Sufyan ku karɓe kuɗi na kasuwanci ku koma gida, ko ku gamu da Abu Jahal ku haɗu a yi gumurzun yaƙi. Ihda ta'ifataini, ɗaya daga cikin tawagwa guda biyu, annaha lakum, cewa ita za ku haɗu da ita. Wa tawadduna, ku sahabbai kuna san an takuna, wa tawadduna ko ku sahabbai kuna san anna ghaira zati shaukati takunu lakum, waɗanda ba sa ɗauke da kayan makami su za su kasance tare da ku. Don Abu Sufyan babu kayan faɗa tare da shi, kayan kasuwanci ne. Amma waɗancan mutanen Makka da suka taho kuma kayan faɗa ne tare da su. A shauka kaya, akan ce za su shauka ana nufin waɗanda suke ɗauke da kayan faɗa. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati, Ubangiji ta'ala kuwa yana son ya tabbatar da addinin gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa na alƙawalin taimakon addinin gaskiya din. An gane ku? Wa yubtil al-batila, yana son ya rushe addini na ƙarya. Wa yaqta adabir al-kafirin, kai wa yaqta adabir al-kafirin, ya yanke gadan bayan kafirai. Li yuhiqqa al-haqqa wa yubtil al-batila, dan Ubangiji ta'ala ya tabbatar da addinin gaskiya, wa yubtil al-batila, ya rushe addini na ƙarya, walau karihal mujrimun, ko da mujrimai sun ki. Wato kun ga a nan ya ƴan uwa, sanin sababin yaƙin cewa Sahabbai sun fita ne don su ƙwace dukiyar kafirai a madadin tasu da aka ƙwace. Wannan zai sa ka bayar da ansa game da waɗanda suke sukan tarihin jihadin musulunci cewa dama musulmai 'yan tayar da hankali ne, 'yan ta'adda ne, 'yan faɗa ne. Na biyu, sahabbai da aka fito za a yaƙin ba sun fito mana da nufin a tafi yaki. Da aka ba su labarin yanzu fa Abu Sufyan ya gudu, za ku gamu da rundunar Abu Jahal ne, ba sa so. Dan gashi da nassin Alqur'ani Allah na cewa ka annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun. Ba sa so, kamar ana jan su za a kai su wajen mutuwa ne, suna ganin mutuwa kire da muzu yadda suke ki, suna jayayya da annabi, yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana. Kaga kenan ba sa kishirwar jinin mutane. Duk wanda yake zargin musulunci da ta'addanci, ko wanda yake zargin musulmai da ta'addanci, ko wanda yake zargin jihadi da cewa ta'addanci ne, to bai san tarihin jihadi ba. An shar'anta jihadi dan a yada kalmar Allah a ban kasa. An shar'anta jihadi, an shar'anta shi dan a bayar da kariya ga masu rauni waɗanda ake cin zalunsu. Wannan shine matsayin shar'anta jihadi. Dan Allah ce falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nutihi ajran azima wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah. Ɗaya kenan. Wal mustada'afina min ar-rijali biyu, wan nisa'i uku, wal wulidani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha. Saboda waɗannan ake yin yaki. Farko fi sabilillahi, an zo za a yada musulunci, waɗansu sun ce ba za a yi ba, to sai a yaƙe su don su bayar da hanya a je a yada. Dan me za su ce ba za a yi ba? Su suka yi, sai su hana a yi. An gane ko? Wani ya musulunta, waɗansu sun zo sun ce kar ya musulunta, dan me zai musulunta? Sai a je a cewa wanda suka ce kar ya musulunta, dan me kuka ce kar ya musulunta? In sun lakace masa hanci, su ma a lakace musu hanci, ku ƙyale shi fita kalmar shahada. In sun zare masa ido, su ma a zare musu ido. In sun ƙwace masa gona, a kwato a bashi gonarsa. In sun ƙwace mishi mata, a kwato matarsa a bashi. In sun kore shi daga aiki, a mayar da shi aikinsa. Wal mustada'afina min ar-rijali kenan, wan nisa wal wuldan allazina yaqul. Wannan saboda su ake yin jihadi. In ba wannan cin zalin da ba jihadi. Saboda haka a ce wai jihadi ta'addanci ne, wannan kururuwa ce ta shedan wadda Amerikawan ƙarshen zamani suka kawo ta, sannan kuma karnukan farautar su a ƙasashe irin namu suke mara musu baya. Amma a hakikanin gaskiya addinin musulunci addini na adalci. Manzo Allah baya kishirwar jinin kafiran da, ya yi musu adalci sama da kowa. Za mu gani a cikin ayoyin jihadi, sahabbai tsoro ma suke ji, ba su san a fita yaƙin. Allah na cewa ku fita, ba sa so, suna jin tsoro. Suna jayayya da annabi, ana cewa ku fita, suna jin tsoro. Haka suka fita. Sun fita Badar ba ma makami ta tare da su, ba kayan faɗan tare da su. Allah ya taimake su, ya saukar da mala'iku suka taimaka musu. A karan fari ne suna cikin rauni. To wai amma waɗannan sai a ce musu 'yan ta'adda in ba zalunci ba. Duk yaƙin da aka yi na musulunci lokacin annabi, yaƙoƙi 15 ko 16 ko 17 da annabi yayi, ka hada da wanda aka yi lokacin khulafa'ur rashidun gaba ɗaya cikin shekaru 30 na Abubakar da Umar da Usman da Ali, da yaƙoƙin annabi gaba ɗaya da waɗannan na shekaru 30 gaba ɗayansu ba su kai mutanen da aka kashe a yaƙin, ba su kai adadin mutanen da aka kashe ba a yaƙin duniya na biyu lokacin yaƙin Hitler. Ba ma a maganar yaƙin duniya na farko, kuma ba a maganar abin da aka kashe a waɗansu yaƙoƙi daban-daban banda yaƙin duniya. Rikicin Bosnia Herzegovina, nawa ne mutanen Sabiya suka kashe daga cikin musulman Bosnia? Nawa ne mutanen Sabiya suka kashe daga cikin Croatiawa wanda suke bin addinin Kiristanci da ɗariƙar Kiristancin da ba tasu ba? Sannan nawa ne a rikicin Azerbaijan da Georgia wanda aka kashe a tare da Soviet? Duk ba a magana akan waɗannan. Nawa ne Isra'ila ta kashe wa Falastinawa daga shekara 50 ake rikicin Falastina zuwa yau? Nawa ne gwamnatin Indiya ta kashe musulmin Kashmir? Nawa ne gwamnatin Indiya ta kashe mutanen Pakistan a rikicin raba Indiya da Pakistan ɗin shekaru 50 ko 60 da suka wuce baya? Don me ba a magana akan wannan? Ina tabbatar muku da cewa na ma ɗauke ta a taƙaice idan na ce maka wai lokacin annabi da lokacin khulafa'ur rashidun. Wallahi idan ka ɗauki tun lokacin yaƙin annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa lokacin karewar daular musulunci a Bagadada a karni na biyar, shekaru 500 ɗin nan, mutanen da aka kashe a jihadin musulunci gaba ɗayansu ba su kai mutanen da aka kashe a yaƙin duniya na farko ba. Mutanen da aka kashe a yaƙin duniya na farko fa kaɗai su kansu Turai sun yadda Alƙalin da aka iya gani mutum ɗan adam ɗaya miliyan 18. A yaƙin duniya na biyu tsakanin 1939 zuwa 1945 kuma wannan sai dai mutum miliyan 30 da wani abu. Nukiliya da aka jefa a Japan da wannan suka jefa a Nagasaki da abin nan da Hiroshima, a lokaci guda sai kashe mutum 200,000 da wani abu. Duk wannan ba ta'addanci ba ne ba? Kawai dan dokin mai baki ya fi gudu. A yanzu sai a kawo wata tsinanniyar doka wa a gwamnatin tarayya, wai dokar yaƙi da ta'addanci, kuma ana so 'yan majalisar su sa hannu a kai. Na daga cikin ta'addancin nan taro irin wannan, na daga cikin ta'addancin nan sallah da za a haɗu a yi, duk ta'addanci ne. Duk wani taro na wa'azi ta'addanci ne. Ubangiji subhanahu wataala na kallon su, inna rabbaka labil mirsad. Duk yadda za su yi kitififi su hana musulunci ci gaba ba za su iya ba. Musulunci addinin Allah ne. Don haka za mu karanta fiqhun jihadi yadda yake don mu kare zargin mai zargi daga ayoyin jihadi kamar yadda kuke ganin su daga yanzu. Yanzu kun ga kun gane sababin yaƙin Badar. Yanzu wani wanda bai taba sani ba cikin waɗanda suke ma gashi musulmi ne ya jahilci ma meye, sai ya ɗauka yaƙin Badar kamar annabi ne ya tashi daga Madina da sahabbansa ya je Makka ya yaki mutanen Makka. Bayan mutanen Makka ne suka taso suka ci kilomita 310 suka zo Badar, manzo Allah kilomita 70 ya ci. Tsakanin wanda ya ci kilomita 70 zuwa filin yaƙin da wanda ya ciyo kilomita 310, waye ya tsokana? Waye ya tsokana? Waye dan ta'adda? Tsakanin wanda ya taho da soja 313 ko 315 ko 317, shine sabanin da aka yi sojojin da ke tare da annabi, 313, 315, 317, da kuma su kafirai da suka taho da sojoji 900 ko 1000. Soja kawai fa, wannan soja ne, banda bayi masu dahuwar abinci, banda mata masu dafa barasa. Kullum abincinsu naman miya, ƙashin miyar su fa raƙumi 10 kawai za su ci su ƙoshi don a yi bala'i, raƙumi 10 suke yankawa. Yayin da sahabbai suke raba dabino biyar biyar ko shida shida ko bakwai bakwai. Dan Allah, da wanda suke cinye su yi balangon raƙumi 10 don za a yi bala'i da mai cin dabino uku, waye ɗan ta'adda? Da haka yana da kyau makaranci tarihin musulunci gyararre. Yawanci akwai 'yan boko masu kishin musulunci, amma sukan dogara matsotsar tarihin su littattafai wanda orientalist suka rubuta da turanci. To wannan shine sai su karanta gurɓataccen tarihi na musulunci wanda 'yan mulkin mallaka suka rubuta da turanci. To amma idan muka bi ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ne ya zama wajibi ga malamai masana na farko su karkaɗe wa littattafan su kura, su tsaya su yi nazari sosai, su fitowa da al'umma hoton yadda tarihin musulunci yake garariya garai gangariyarsa, ba tare da an gurɓata shi ba da siyasa ta irin 'yan mulkin mallaka don cimma wata manufa ta siyasa, don a faɗi gyararren tarihin musulunci kowa ya fahimce shi. Allah ganar da mu. Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal mujrimuna. Sai Allah ta mi.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Iz tastaghithuna rabbakum, tun lokacin da kuke neman agaji daga wajen Ubangijinku, fastajaba lakum, shi ko sai ya ansa muku. Wato sahabbai kenan, annabi da sahabbai suke neman agaji daga wajen Allah. Allah ce fastajaba lakum, sai shi Allah din ya ansa muku, ya ce anni mumiddukum, lalle ne zan taimake ku. Al-imdadu shine agaji ko yi muku ƙari, zan kare ku, zan daɗe ku bi alfin minal mala'ika, da adadi 1000 na mala'iku, murdifina, murdifina suna masu bin juna. A wata kira'a murdafina, za a turo wani kasan Sannan a turo wani kasan daga baya. Wa fi murdifina dala yaftahu nafi'un wa an qumbilin yurwa wa laysa mu'awwala. Ma'ana ko ka ce murdifina ko ka ce murdafina, mala haka ne ko? Ma'ana ko ka ce murdifina ko ka ce murdafina duk ɗaya ne. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum. Ubangiji bai mayar da wannan adadi 1000 na mala'iku ba sai dan bushara, kuma domin zukatan ku sanatsu da hakan. Wa man nasru illa min indillah, amma agaji da tanyo ba daga hannun kowa ke zuwa ba sai daga wajen Ubangiji. Inna Allaha azizun Hakim, lalle Ubangiji ta'ala shine aziz mabuwayi, Hakim mai hikima. A wani wuri ya ce mala'iku 3000, har ma ya ƙara 5,000. Nan an ce 1,000, can 3,000, 5,000 cikin suratu Ali Imran. Yaya bayanin yake? A duk yaƙi ɗaya ne ko yaƙoƙi ne daban-daban? Wani yaƙin 3,000, 5,000, wani yaƙin 1,000, Uhudu ne, Badar ne, yaya al'amarin yake? Shine abin da za mu tashi a kansa a yammacin gobe. Kuma a goban ne in Allah ya kai mu zan yi sallama da ku mu rufe tafsiri sai wata shekarar insha Allah. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.